Malam Muhammad Sale, bari in faro daga wajenka. Na ga mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar yaɗa labarai, wato Bayo Onanuga, ya ba da sanarwa yana zargin cewa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, wanda ya mulki tun ma kafin wato ya gama mulki a shekara ta 2015 shugaban Muhammadu Buhari ya karɓa, a cewa shi tsohon shugaban ƙasa Jonathan shi ne ya durƙusar da tattalin arzikin Najeriya na irin matsalolin da ake fama da su a yanzu. Sai dai kuma bai tsaya a nan ba, shi Bayo Onanuga ya ƙara da cewa ya kamata shi Goodluck Jonathan ya hatara da mutanen da suke neman ya fito ya ce zai nemi takarar zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 2027. Ya ce a dalilin sako shine a cikin mulkin da ya na shekaru 5, shi shugaba Jonathan ya kasance bai da wata tsayayyen manufa da tattalin arziki, kuma a lokacin da ya hau mulki ya gaji ɗimbin kuɗaɗe a asusun ajiya na ƙasashen waje na Najeriya. Ya ce a lokacin da shugaba Jonathan ya hau mulki, Najeriya tana da kimanin dalar Amurka biliyan 66, 46 daga ciki wato kasancewa asusun rara ajiyar kuɗaɗe na ƙasashen waje, akwai kuma dala biliyan 20 a cikin asusun rara kuɗin mai. Amma ko da shi Jonathan ya gama mulki, asusun na ajiyar ƙasashen waje ya yi ƙasa zuwa biliyan 30, sannan na rara kuɗin mai ya yi ƙasa zuwa biliyan 2, duk da kuɗaɗen da aka riƙa samu, wato ɗimbin kuɗaɗen da aka samu a lokacin da ake sayar da mai. Muhammad Sale, ka karanta wannan rahoto, wani ƙarin haske za ka yi mana, kuma me yasa fadar shugaban ƙasa ta fito da wannan bayani yanzu?
To gaskiya ban ga dalilin wato wannan bayani ba a wannan lokaci, saboda yana ka duba tsohon shugaba Goodluck Jonathan bai furta cewa zai tsaya zaɓen nan ba. A Professor Jerry Gana, wani na hannun damar shugaba Jonathan ɗin, shi ne ya ba da shawara cewa shi ma ya fito takarar shugaban ƙasa saboda yanke shakku ne, yana da ƙwarewa wajen sarrafa mulki. To ban ga dalilin da za fada shugaban ƙasa ba ta bar zama ta fara kandagarki akan wannan abin da aka faɗa. Kaga shi Bayo Onanuga ya ba da sanarwa kan cewa mutumin nan shi jagwalgwal tattalin arzikin ƙasa har ya zama yadda ake ciki. Na ji Abdulaziz Abdulaziz, mai ba shugaban ƙasa shawarwari akan harkokin jarida, shi ma ya faɗa da Hausa kan cewa ai abin da Jonathan yake ƙoƙarin ya yi abu ne kawai na san rai, amma ba wai don ya cancanta ba. To ni ban ga dalilin da zai sa fada shugaban ƙasa ta damu da Jonathan ɗin nan, ko tana ganin watakila fitowarsa za ta ba da dama a kada shugaba Bola Ahmed Tinubu zaɓe, shi yasa hankalinsa ya tashi. Ga mutanen da suka furta suna sha'awa ba su mai da hankali wajen yaƙar su na yaƙin siyasa, irin su a mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da ire-iren su, ba su yi musu suka ba yadda suke wa Jonathan ba. So ban ga dalili ba, a bari mana har sai ya furta ya ce gani na shiga jam'iyya kaza kuma zan tsaya neman kujerar shugaban ƙasa. A lokacin ne za su buɗe baki su ce ai kai ko baka cancanta ba, saboda kada a manta kai ka lalata tattalin arziki, kai ka fallasa kuɗin da aka tara na raran man fetur da sauransu. Don haka kada ka faɗi wannan zance saboda ba ma za a zaɓe ka ba.
Dr. Babangida Babaji, ɗaya daga cikin abubuwan da na ga shi Professor Jerry Gana ya fito ya faɗa, wanda ke kira ga cewa, ba ma kira ba, cewa Goodluck Ebele Jonathan zai tsaya a zaɓen shekara ta 2027, yana mai cewa za su maida shugaba Tinubu Lagos, ko back to Lagos kamar yadda yake cewa. Jonathan dai har yanzu yana cikin jam'iyyar PDP, kuma a jam'iyyar PDP akwai manya waɗanda ake ganin dole wato sai an samu daidaituwa tsakaninsu, misali irin su Nyesom Wike, ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, wanda ana ganin ya taimaka wajen rashin nasarar jam'iyyar a zaɓen da ya wuce. Ana ambatan Atiku Abubakar, ko da yake har yanzu wasu suna cewa ai kafa shi ɗaya a PDP, kafa shi ɗaya a ADC. Amma magana ita ce, shi Bayo Onanuga yana cewa duk masu kira ga Goodluck Jonathan suna da dalilansu, ba dan ya fi farin jini ba, ba dan ya fi kowa ƙarfi ba. Sun ce eh, sun yarda cewa dattijo ne, yana da dattako, kuma yana da damar da zai nemi tsayawa takarar shugaban ƙasa a Najeriya, amma ya hatara Saboda masu neman su sa shi ya shigo, ya shafa wuyan shi jini ya shigo a yi da shi, suna ƙoƙarin amfani da shi ne domin biyan wasu buƙatu ko dai na kansu ko na siyasa ko na addini ko na ƙabilanci, kuma za su juya mashi baya kamar yadda suka yi a shekara ta 2015. Kai ya kake gani?
Wato wannan zance na Goodluck Ebele Jonathan da ake yi na cewa zai dawo ya ƙara tsayawa takarar shugaban ƙasa, kullum sai ƙara ƙarfi take kuma tana ƙara tabbata. Da farko mun ji gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad yana cewa yana so ya tsaya takara na shugaban ƙasa.
Shi kan shi gwamna.
Shi kan shi gwamnan. Amma idan Goodluck Ebele Jonathan zai tsaya, shi zai janye. To kuma sai muka ji shi Bala Muhammad shiru. Wannan sai ya ƙara tabbatar da zancen cewa janyewar shi shine cewa Goodluck Ebele Jonathan ya shigo cikin ita wannan wato lissafi na takarar tsayawa shugaban ƙasa. Kuma an jiyo kwanaki can ana cewa Goodluck Ebele Jonathan ya ce in dai zai tsaya, sai dai shi a wato a tsaye da shi shi kaɗai ba tare da ya yi Ba hamayya.
Ba hamayya.
Wannan kenan. Saboda haka A cikin jam'iyyar shi.
Ba hamayya a cikin jam'iyyar shi.
Haka ne. Kuma sannan akwai kuma labari da shi ma aka jiyo daga can jam'iyyar ADC suna wato zawarcin shi, cewa su ma suna ƙofa a buɗe take, in yana so ya zo za su ba shi wato dama ya tsaya a ita jam'iyyar ta ADC din ita ma. To idan ka harhaɗa waɗannan, sai ga cewa lallai Goodluck Jonathan wato ya zama kamar bazawara mai hoda, kowa ina wato hangenta. Wannan kuma shi ya ba da damar wato gwamnati mai ci a yanzu wataƙila ta tsorata, domin kaga ko su ma shi Bayo Onanuga cikin sukar da ƙarshe shi ya haɗa da zargi, wato da yabo, inda yake cewa akwai nagarta wajen shi Goodluck Jonathan ɗin, duk da ya yi zarge-zarge na rashin kyakkyawan tattalin arziki a zamanin shi da kuma rashawa da cin hanci da aka samu. Musamman ya kawo zancen kuɗin nan da aka ce mai bashi shawara a lokacin na dala biliyan 2 an yi almuzaranci da su.
Kuɗin makamai.
Kuɗin makamai. To kaga wato a wannan zargi ko wannan suka da ta fito daga fadar shugaban ƙasa tana nuna cewa lallai lallai akwai walakin, don ko in ba akwai yiwuwar zai zo ɗin ba, ba za su ɓata yawo har su riƙa fitowa suna wannan dogon bayanai na neman a nuna rashin wato dacewar shi ba.
Amma na ji kuma sun yi wata magana cewa in ma yana sha'awa ya tsaya, yana da 'yancin ya nemi ya tsaya, amma ba lallai ya nasarar tsayawa ba, saboda kamar sun kawo wata aya tambaya cewa ai tsarin mulkin Najeriya ya ba mutum dama ne shugaban ƙasa sau biyu, wa'adi biyu kenan. Kuma Jonathan duk da yake wa'adi ɗaya da rabi wasu suke cewa yayi saboda ya cika wa'adin tsohon shugaban ƙasa marigayi Umar Musa Yar'adua ne, duk da haka dai sau biyu ana rantsar da shi shugaban ƙasa a Najeriya. Saboda haka su Onanuga suna cewa za su gani in kotu za ta amince a sake rantsar da shi a karo na uku, a cewa ga shi in zai ci zaɓe, wato kenan za a sake rantsar da shi a karo na uku, ya saba tsarin mulkin Najeriya. Amma kamar ba yau aka fara wannan magana ba, magana ta kai.
Wannan tsohuwar magana ce, an gama ta ma tuntuni, tunda kaga ai ya tsaya takara a tsakanin shi da tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, wadda ba dan an warware ita wannan maganar ba, ai ba ma zancen Muhammadu Buhari ya kada shi. Kaga da ya ci zaɓe, ba Muhammadu Buhari ce ci zaɓe ba, kaga da tuntuni wannan magana ai da an kuma ta da ita. Wannan magana ce wadda an riga an warware ta.
Kotu ta nuna cewa yana da damar ya sake tsaya.
Yana da wannan dama. Saboda haka sai dai a ƙara tado da magana yanzu in za a ƙara garzayawa ce wata kotun kuma a je a ƙara neman wani interpretation, wato fassarar wannan hukuncin.
Tanaji na tsarin mulki.
To
fassarar matsayin tsarin mulki.
Tsarin mulki a kai. To wannan kan ana iya yi ko da ko ba za a ci nasara ba, ana iya yi dan a ɓata ruwa ko ba dan a sha ba. A dai sanya da aka yi aka mai da hannun agogo baya, aka ɗan jawo mar cikas kada ya samu walwalar da zai yi wato tsayawa takarar ba tare da an ya samu adawa mai tsanani ba. Amma tabbas ni ban yi mamaki ba da wannan tsorata da wato fada shugaban ƙasa ta yi, saboda har yau tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya samu wato wani ɗan farin jini musamman bayan saukar shi. Duk da an san cewa lokacin da aka kada shi akwai mummunan wato ƙeya da aka ya samu dangane da rashin mataki da ya kasa ɗauka na daƙile ainihin rikice-rikice da suka faru a arewa maso gabas na Boko Haram ɗin. Don da wannan in ma akwai wasu abubuwa da wannan aka fi Wato campaign.